Bismillah.
Mata da mijinta tsakani sai rabbana. Dai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana.
Mada, har yanzu ina mamakin yadda ka shiru lokaci ɗaya. Duk da ba abin mamaki ba ne, kullum ina addu'a dama ina gaya wa Allah, kuma ina sa ran zan riski wannan lokacin. Amma ina tunanin kamar akwai wani abu da kake ɓoye min wanda ya jawo maka sanadiyar wannan shiryuwar naka.
Gaskiya ne Farhan. Akwai abin da na aikata bayan na sha giya. Kuma bayan na aikata ya sa na tsani duk wani mutumin da yake shan giya. Ya sa na tsani giya kuma na tsani kaina.
Me ya faru?
Farhan, ba abu ba ne mai daɗin faɗa, amma ya zama dole in gaya miki. Mummunan abu ne a cikin abubuwan da mutane suke aikatawa. Ba na so in gaya miki domin na san ranki zai ɓaci, amma ya zama dole in gaya miki. Idan na gaya miki abin da na aikata bayan na sha giya, tabbas na san za ki tsani ni. Na san za ki yi da na sanin zama da ni da ke a cikin gidan nan.
Ka faɗa min abin da ka aikata mana.
Bayan kin fita unguwa, ƙawarki ta zo Hanan. Assalamu alaikum. Farhan, dan Allah ki haƙuri. Ban aikata wannan aika-aikan a cikin hankalina ba. Kuma na tabbatar Annabi ya yi gaskiya wallahi. Kin gaya min a baya, wata rana giya za ta jefa ni halin da na sani. Na tabbata yanzu duk duniyar nan babu wanda ya kai ni da na sani.
Yanzu da wani ido zan kalli aminiyata? Yaya za ta je idan ta tuna cewar mijina ya mata fyaɗe? Ya makoman mu'amalar mu da ita za ta zama? Ka tafka babban kuskure.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi nadama Farhan. A yanzu a yadda nake haka, duk hukuncin da ya hau kaina, duk hukuncin da shari'a ta yanke a kaina, ni mai karɓar sani. Don Allah ki haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su. Karka yi azarbaɓi ka bar su maji magani. Mata da miji, aye mata da miji ne. Mata da miji, aye mata da miji ne. Iye mata da mijinta, mata da mijinta tsakani sai rabbana. Dai aka yi haɗin kabar su za su ɗanɗana. Aye. Mata da miji, mata da miji, mata da miji, mata da miji. Allah ya haɗa ku, Allah shi.
Ya haɗa ku. Ban ce kana a yi ɓari, ban ce kana a yi fushi ba, amma ko an yi fushin haƙuri ne magani, haƙuri zai magani shine ake yi tuntuni. Kar a yi ba'a, na ce kar a yi ba'a, kar a yi zagi gori ko babu kyau. Ashe.
Na'am.
Wai, me yake damun ki? Na ga kin zauna kin yi tagumi. Tun jiya kin ki sakin jiki.
Ba komai.
Kin tabbata ba komai?
Ba komai.
To shikenan, zan wuce office sai na dawo.
To a da lafiya.
Ya.
Farhan, bana son haɗa ido da ke saboda abin da ya shiga tsakanina da mijinki. Ki haƙuri.
Ba ke cancanci ki bani haƙuri ba nan. Ni ce fi dacewa da in baki haƙuri. Dan da a ce Rabi'u bai sha giya ya bugu ba, da bai aikata wannan barna ta faru ba. Dan Allah ki yi haƙuri, Hanan.
Laifina ne ba laifin shi ba ne. Da na je gidanki na tarar ba nan, na nemi guri na zauna.
Wannan abin da ya faru tsautsayi ne, kuma ba za mu taɓa wucewa ƙaddara ba nan. A sanadiyar abin da ya faru, Rabi'u ya shiru ya daina shan giya. Kuma har gobe yana da na sanin abin da ya aikata. Don Allah ki yi haƙuri, Hanan.
Ina jin kunyanki Farhan, don haka na kasa ɗaga wayanki.
Wai me ke damun ki? Me ke damun ki ne haka?
Kaina ne yake sara min, kuma idan na ci abinci suna ringa jin tashin amai.
To, za ki zuwa asibiti ko kuma dai makanike dawo min da mota ta sai kai?
Zan iya zuwa da kaina.
Allah ya baki lafiya. In kin shirya, ki duba nan kan drawer, akwai inda na aje kuɗi a nan, sai ki ɗauka.
Hanan?
Na'am?
Kin kusan halin da kike ciki?
A'a, ban sani ba.
Duba mu.
Doctor, wannan result ɗin yana nuni da matan da take da juna biyu.
Eh, sakamakon abin da wannan result ya nuna min cewa kina da ɗauke da juna biyu.
Ina ɗauke da juna biyu. Wai wai zan iya haihuwa? Zan iya samun ɗa?
Abin da ya bani mamaki kenan. Za ki iya haihuwa kuma za ki samu magaji.
To, amma doctor, ka taɓa faɗa min cewa ba zan iya haihuwa ba. Ina da matsala a mahaifata.
Amma wannan abin shi ne ya ɗaure min kai, domin na san na taɓa faɗa miki a baya cewa ba za ki haihu ba. Wannan shi ke min yawo a ƙwaƙwalwata. Amma komai zai iya canjawa, result za a iya samun matsala a wancan da aka yi a baya.
To, alhamdulillah, yanzu bari na hanzarta in je in samu Khalil na faɗa mishi wannan result ɗin, don na san ya fi kuma muhimmanci a wajen shi kuma zai yi farin ciki fiye da yadda kake tunani.
Ya za ki min haka? Ai idan Khalil ya samu wannan labarin ya san
Zai iya bada tukuicin mota a kai kuma sai ki je ki ƙwace mu.
Wannan haka yake. Wannan haka yake. Allah na gode maka. Allah kai ne abun godiya. Allah na gode maka da ka fidda ni wannan gori da ake min, ka fidda ni wannan kunya. Alhamdulillah. Allah na gode maka.
Amarya ba kya laifi.
Tun yanzu?
To ai gaskiya ne. Mukamin ki ne. Ba na wani ba balle a ce wani zai ƙwace ko kuwa?
Haka ne, amma ai a bari yana riƙe mukamin ko?
Ni na riga na baki mukamin. Ai ba sai na jira wani ya abu. Hello? Doctor? Aha. Ina jin ka goro. Me ya faru? Eh? Ah. Shikenan. Ba da mai.
Yayi dai? Khalil lafiya ƙalau kuwa?
Ba komai, bari in je na sake dawowa wani lokacin.
Mata da miji ashe zaman su ya fi kyau ga su. Karka yi azarbaɓi ka bar su maji magani. Mata da miji.
Khalil, ka san kasancewa ta amininka ba wai likitanka ba. Wato abin da ya sa na ce ka shigo kai kaɗai shine game da maganar gwaje-gwajen nan da ka sa na yi maka da kai da matarka akan matsalar haihuwa.
Mene ne fargabar wajen?
Wato na gama duk gwaje-gwajen da zan yi kuma na samu sakamakon. Shi yasa na ce ka shigo kai kaɗai in sanar da kai domin kai ne kaɗai kamata ka fara sani.
To, gaya mana mene ne abin sakamakon?
Abin da sakamakon nan ya nuna cewa kai ne kake da matsala ba za ka haihu ba. Matarka lafiyar ta kalau za ta iya haihuwa. Ban san abin da zai kasance ba, shi yasa na ce bari na fara sanar da kai tukuna kafin ku zo tare da ita.
Ni nake da matsala? Gaskiya sai ka taimaka min Dr. Mansur. Saboda ina tabbatar ma da cewa idan har matata ta samu labarin cewa matsalar da gare ni, ina jin zaman ya ƙare. Ba na jin za ta yi da ta zauna da ni. Ka taimaka min duk abin da za ka yi. Idan ma ya kama ko canja result ɗin ne ko dai wani abu ne dai a tunanin abin nan da gare ta ne, da ka taimaka min kai haka. Please.
To, gaskiya ka zo da wani abu mai ɗan abu da kamar wahala. Ba don kuma saboda ya saba ka'idar ayyukanmu. Zan yi ƙoƙarin da zan yi so ba na son ga ka shiga cikin damuwa. Zan sai da zan yi juya result ɗin ya zama ita take da wannan matsalar ba kai ba. Amma ya zama to sirri tsakanina da kai.
Na gode, na gode. Insha Allah zan zo da ita. Na gode Dr. Mansur, ba zan manta wannan abin alkhairi da kai min ba.
Khalil, zauna.
Amma doctor, ka tabbata wannan abin da ya maka iyalina gaskiya ne?
Ƙwarai kuwa, wannan shine abin da yake ta bani mamaki. Lokacin da ta zo na duba ta na tabbatar da tana da juna biyu. Na san kuma ba naka bane.
Hakikanin gaskiya in dai har tana da juna biyu to ba nawa ba ne. Wannan ya nuna cewa lallai lallai tana cin amana ta kenan, tana tarayya da wani bayan ni.
Gaskiya ne. To amma ni abin da nake gani ya kamata mu yi shine bai kamata ba mu ci gaba da ɓoye wannan sirrin da muka rufe ba. Ba mu fito mu faɗi abin da muka sani na gaskiya. Ba don kuma ba zai yiwu ba ka riƙe ɗan da ba naka ba ka rene shi ya taso. Kuma yanzu na abin da nake so ka yi shine ka je ka tuhumi Hanan ta gaya maka ɗan da take ɗauke da shi a cikinta na waye.
Mu bar wannan maganar. Ka gane? A maimakon wannan sirrin mu tona shi gwanda riƙe yaran nan a matsayin ɗana. Hakan shi ne kawai hanyar da za mu rufa kaina asiri. Ka gane?
Eh?
To, Sultan kuma?
Kana nufin dokta bai kira ka ya maka albishir ba?
Ya gaya min, amma kawai sai nake ganin abin kamar almara.
Ni ma da farko haka na ji. Amma kuma babu yadda Allah bai ikonsa. Kai ka faɗa min cewa dokta ba shi ke bada haihuwa ba, Allah shi ne ke bayarwa. Ko ka manta ne?
Haka ne. Kawai sai dai mai addu'a Allah ya nuna mana abin da muka samu ko?
Amin.
Ina magaji, ya kamata a ce na shiga na kwanta.
To, kana nufin wannan babban albishir ɗin zai iya saka bacci?
Wani lokaci idan farin ciki ga ƙololuwa, ba mamaki baccin da mutum zai samu ya shine babban farin cikinsa. Gane ko? Farin ciki daga ciki.
Assalamu alaikum Hanan. Ko da baki faɗa ba na ji hakan daga muryarki. To, menene wannan ki faɗa min mana? Kina nufin kina da ciki? Hanan, kina ina yanzu? Zan zo gidanki yanzu. Ki bari magana nan ba a waya za mu yi ta ba. Zan zo gidanki yanzu insha Allah. Akwai abin da nake tunani Hanan akan wannan cikin da kika ce min kin samu.
Kamar yaya?
Ni dai ina zargin wannan cikin ba namijinki ba ne.
To idan ba namijina ba ne na waye? Ha, Farhan.
A lissafin da ne abin da ya shiga tsakaninku da Rabiu yau wata kimanin wata 3 kenan. Kuma kin ga idan kika yi lissafi akan yadda kika ce min cikin ki yanzu wurin wata 3, lissafin ya zo ɗaya. Abin da kika ce min likita ya gaya miki wata 3 kenan, kin ga ko akwai alamar tambaya.
Tabbas wata 3 kenan, amma ba na so ki sa wannan zargin a cikin zuciyarki tsakanina da mijinki. Don wannan abin da ya faru bai isa a ce na samu ciki ba.
Haka ne Farhan, bai kamata a ce kin samu ciki ba. Amma kuma ba mu isa mu tsallake wa kaddara ba.
Idan har abin da kike zato kenan, haka ya nuna cewa Khalil bayan haihuwa kenan?
Ke da kanki kin san cewa yau kimanin shekara 13 kenan ko watan wata baki taɓa yi ba. Kin ga alamu sun nuna kenan cewar shine baya haihuwa.
Ni abin da likita ya gaya min cewa ni ce bana haihuwa, amma shi na haihuwa.
To amma ba kin ce min likitan abokin mijinki ba ne? Kina tsammanin ba za su haɗa baki ba komai ma zai iya faruwa? Yanzu ina zan saka kaina. Yanzu ya zan yi. Ina zan sa kaina. Na tabbata ina da yaƙinin wannan cikin naka.
Ƙwarai kuwa.
Umma, ya na gaba ɗayanku kun zo?
To banda abin Khalil, ba dole ka gan mu gaba ɗaya ba. Biki ya rage saura kwana 2. Gaba ɗaya ba mu ji ɗuriyar ka ba. Ka kuma san akwai tsare-tsaren da ya kamata a tsatsara da kuma shagulgulan da za mu yi na bikin nan ko?
Kuma duk 'yan makarantar mu za su zo fa yayi, dan Allah ya kamata ka ba mu komai da komai wadatacce saboda kar mu ji kunya ko?
Ƙwarai da gaske.
Ni kaina tun yau ya kamata mu gama shirye-shirye da ƙawayena. Amma ka ƙanƙame hannu kamar ba a san ranka za a yi bikin ba. Khalil, ya kamata zuwa yanzu mun gama duk shirye-shiryen da za mu yi.
Wato, Umma, labarin ne dai ya ɗau wani salo kuma daban.
Kamar yaya?
Hanan ta je asibiti. Likita kuma ya tabbatar mana da cewa tana juna biyu har na wata 3.
Juna biyu fa ka ce Khalil?
Ƙwarai.
Tsakaninka da Allah kana nufin abin da ka faɗa gaskiya ne?
Haka ne.
Haba yaya. Ya za ka ce mana Hanan tana ɗauke da ciki? Bayan kuma likita ya tabbatar da har abada ba za ta taɓa haihuwa ba. Gaskiya dai yaya ya kamata ka mai da ita a sake bincike a tabbatar maka da gaskiya saboda kar ta je ta haɗa baki da likita su cuce ka.
Gaskiya ne Samira. Saboda yarinyar nan makira ce, za ta iya haɗa makirci ta je ta kawo maka wata fitina a cikin gidanka. A dai sake bincike a cikin wannan al'amarin, kwata-kwata ni ban ji wannan abin a cikin jikina ba. Haba. Kawai ta ji za ka yi aure ne ta shirya wannan shirye-shiryen makircin nata.
Ni ba makira ba ce, kuma ban iya makirci ba. Idan kina so ki san waye makiri, gashi na a zaune. Shi ne yake haɗa baki da likita don a cuce ni saboda ya san bayan haihuwa, amma ni ina haihuwa.
Wata irin magana ce wannan? Me kike nufi da haka?
Ka san abin da nake faɗi sarai, idan kuma kana so na bayyana musu ne sai na faɗa musu. Kowa ya ji, a yanzu haka ina da ciki, kuma cikin ba na shi ba ne.
Wa iyasu billahi.
Wace irin magana ce wannan to idan ba cikina ba ne cikin waye? Rabiu, dama kai ka aikata min haka?
Khalil, ka yi haƙuri, an samu akasi ne. Na so in zo a bayan baka haƙuri amma ban samu dama ba sai yanzu. Wata 3 da suka wuce, Hanan ta zo gida gurin matata. Matata ba ta nan. Lokacin ina cikin maye, bana cikin hayyacina. Na afka mata a rashin sani, na ɗauka matata Farhanci. Don Allah ka yi haƙuri.
Wannan shi ne Kaga, ni koma menene abin da na sani shine ɗan da yake cikin ta ɗana ne.
A'a Ahmad, Khalil. Ka faɗa masa gaskiya. Da mu ji kunya a lahira, gwara mu ji a duniya. Cikin da yake cikin matarka ba naka ba ne. Saboda kai baka haihuwa. Ka san wannan. Ni da kai muka kitsa wannan makircin. Ba dan komai ba saboda kada Hanan ta guje ka. Hanan ba juya ba ce, tana haihuwa. Kamar yadda sauran mata kowa take haihuwa. Hanan, da Allah ki gafarce ni. Na zalunce ki. Na ci amanar aikina. Na biye wa mijinki muka yi miki ƙarya. Muka jawo miki gori da zagi a cikin dangi. Da Allah ki gafarce ni ki yafe ni. Ba ki da wata matsala da take damunki. Ki yi haƙuri.
Na yafe muku duk abin da ya faru. Amma ina so ka sani Khalil, ba zan ci gaba da zama a gidanka ba. Saboda ko shari'a musulunci ba ta da haka ba, dole ne ka saki ni ka bani takardata. Idan ba haka ba, zan kai ka ƙarar kotu.
Kun gani? Abin da ya sa kenan ba na so in gaya miki. Ina son ki. Na san na gaya miki Hanan rabuwa zaki ne. Dan Allah ki haƙuri Hanan, kai ki min haka.
Inda a ce kana so na da baka bar ƴan uwanka sun wulaƙanta ni ba. Don haka ba ka so na. Kuma zan tafi gidanmu ka aiko da takardata.
Hanan?
Kaga, ƙyale ta je. Me ya zafi? Ba ga Aliya ta za ta aure ka ba? Za ta ci gaba da faranta maka kuma ta share maka hawaye.
Wa, Allah ya sauwaƙe. Cewa nake a gaban ki aka ce baya aihuwa. Ni ma ina son ganin zuri'a na fasa auren, ba zan aure shi ba. Ya je can ya nemi juya ya uwarsa ya aura.
Umma, kin gani? Kin gani ko?
Gaba ɗaya sun ƙi ni.
Haba Aliya, wace irin rashin kunya ce wannan? A gabana ki dinga buɗe baki kina cewa ɗana juya.
To akan ƙarya na masa, cewa nake a gabanki aka faɗa.